Abdullahi.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 18.
18. A wace unguwa kake?
A unguwar Yamma.
To waɗannan naku ne waɗannan?
Eh, namu ne.
Eh, me kuke yi da su?
Ni ma da yake ban daɗe da dawowa ba, ban yi sati.
Daga ina ka dawo?
Daga gidan yari.
To me kai aka kai ka gidan yari?
Shi abin da na kenan.
Sata?
Eh.
Me ka sata?
Na ɗauke katifa ne.
To gashi kuma kana fitowa sai kuka shirya za ka ƙara fita wani aikin?
Eh, sai na iske sunan muna shan wiwi.
Eh.
Sai bacci ya kwashe ni a nan wurin. Ni kuma kawai cikin dare sai dai na ji an fara mari na ana tada ni.
To yanzu su in kun sato waɗannan kaya wa kuke kaiwa?
Ni tun da nake so ɗaya na taɓa kai ma wannan mutum ne wanda ake ce ma Duna kaya.
Duna. Me ka kai mishi?
Na kai mashi, mun kai mashi rabin buhun shinkafa da rabin buhun siga.
To kai fa? Ya sunanka?
Ni sunana Usman Hamis, bakin tiran Leda. Eh, domin Allah wannan bawan Allah dare muke jira yayi mu je sata. Amma wannan shine sata ta ta farko, kuma bawan Allah nan Duna ban taɓa sanin shi ba, bai taɓa sani na ba. Wannan ita ce ta iya farko da wani abokina ya zo ya man magana, muka je na ba mu wuri muka kwanta. Muna jiran dare ya yi mai ta mu tai sata.
To kai ba mu labari. Ya sunanka?
Muhammadu Awwal. Rafaka.
Buɗe bakinka, shekara ka nawa?
21.
Me ya faru?
Abin da ya faru, muna unguwar su wannan kwance. Muna jiran dare ya yi mu tai sata. Sai aka zo aka iske mu da waɗannan kayayyaki.
Waɗannan kayayyaki?
Eh.
Wannan me kuke yi da shi?
Wannan Eh, na wani Mubarak ne.
Wannan ƙarfen? Da shi ake ɓalle gida ko shago?
Eh.
To in kun saci kayan ya kuke yi?
Sabo muke kaiwa.
Sabo? Waye Sabo?
Duna.
Shi ne wa?
Shi ne Sabo Receiver.
Me da me da me kuka taɓa kai?
Eh, na don da ni da wannan mun kai mai rabin buhun shinkafa, sai rabin buhun siga, sai kuma dabbobi.
Dabbobi?
Eh.
Tunkiya ko raguna?
Tunkiya.
To. Kai fa?
Eh, sunana Aminu Salisu. Ranka ya daɗe, ni ma ba wannan mutum, ni ma ban taɓa kai mashi kaya ga wani abu ne ba, na taɓa kai mashi, mun taɓa kai mashi shinkafa rabin buhu, ya siga rabin buhu. Tafiya ta biyu wadda za a yi da ni kuma ba a samu nasara akan ta ba, muna kwance a cikin ɗaki aka zo aka kama mu tare da wa'annan kayan.
To shi kenan. Ka zo kai Duna. Duna Salisu. Shekara ka nawa?
35.
Kuma ana ce maka me?
Duna.
Duna. Me sana'arka?
Provision, sana'a provision ne.
To ka ji abin da waɗannan matasa suke. Haka ne? Ka sai kaya a hannunsu?
Gaskiya.
A'a, 'yan sanda sun ce duk yawanci kayayyakin da ake kai maka na sata ne. Haka ne?
Bakin da abin da suka saida min kenan, amma su wa'annan provision ina da shagon da nake sayar bakin kasuwa. Ina ma yin ɗauki Muhammad sai na saida kuma.
Su kuma ƙarafunan ƙofofi fa?
Ƙyaware. Eh, wannan Muhammadu ya kama guda ɗaya. Sai akwai wani yaro da suka saki jiya. Shi ne ya kawo guda uku. Na gaya masa Eh, na gaya masa.
Kawo maka guda uku.
Shi kuma ba sai a saida ba. An aje mashi, sun saida ɗaya cikin waɗannan sabbi. Guda uku ne waɗannan sabbi.
To, barkono kuma fa?
An saida ɗaya.
Buhunan barkono fa?
Wannan kuma ni ke sayan shi ina ajiya. Shekarar shi guda ajiya.
To, tumaki fa? Yaran nan sun ce sun kawo maka.
Tumaki kuma. Eh, ƙwarai kuwa, an kama tumaki.
To. To kai yanzu Duna, saboda Allah ba za ka haƙura da wannan sana'a ba?
A dole ta zama to dole in Allah ya yarda. Zama to dole in Allah ya yarda. Amma kuma ƙasashen ba ranka ya daɗe.
Yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, ka kai shekara nawa kana wannan abu? Kaga wannan yankan na fuskar ka fa ina da tarihinsa, amma ba na so in tayar da shi.
A shi wannan ranka ya daɗe, ai wannan shi ƙauranci ne, wannan ƙauranci ne. Wannan ƙauranci ne ba sata ba.
To ai ba na so in faɗa ne.
Eh?
Ba na so in faɗa.
To ai shi ne ai ranka ya daɗe. Ba sata ba ce ko ba gaskiya.
To yanzu saboda Allah baka san annabi ya faku ba, ba za a daina ba?
Ai dole ta zama to dole ranka ya daɗe.
Kayan mutane, eh?
Allah ya kawo ƙarshe. Allah ya kawo ƙarshen lamari, dole haƙuri da shi.
To ku je ku zauna.